Mutane sai a ɗauka a kai mai Abuja, daga Abuja sai sake ɗauko sai kawo Government House. Haka yake nuhi? Ai ba abin da yake nuhi ba. Shin sai an ɗauki gawakin ne an kai mai Abuja can Bila, sannan sai sake ɗauko su ga mota ya kawo Government House? Ban gane Hausa ta ba. A'a, koko nan in 'yan uwan za su ɗauki gawar da aka kashe su kawo Government House, sai su kira shi kuma sai ya taho Government House. Shi ne ban gane Hausa ta ba. Yau ai kamata ya tuna ɗan Zamfara ne mai kishin Zamfara, mai son jihar Zamfara, mai son al'ummar jihar Zamfara, ya dawo ya zauna yanki ne. In an kashe gawakin sai ya kira sarkin yaƙi, sai mu kama mai mu kawo Government House. Haka ake yi.
Za ku iya kama mu a shafukanmu na sada zumunta da suka hada da YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, X da kuma WhatsApp. Da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin faɗakarwa, ilmantarwa, haɗi da nishaɗantarwa. Fara'a TV, murmushin alheri.
To masu sauran mu, a daidai wannan lokaci muna tare da sarkin yaƙin jam'iyyar PDP na arewacin Najeriya, canji na sarkin Yamman Sokoto, Honorable Mustapha Umar Karaduwa. A gashi a yau ka shigo a cikin wannan shiri.
To arma, mu kullun cikin mai da martani muke, domin mu in ka ji mun mai da martani, taɓa mu akai. Siyasa muna yin ta ne domin al'umma, kuma siyasa muna yin ta don mu kare mutuncin masu gidajenmu. A ku ke hira da wani wanda ake ce ma ko Doka ko Nasiru ko wa yake da suna? A ya yi bayani wanda na yi bayani, har yanzu na ji shi shiru. Ya ce zai zo jihar Zamfara ya tare Shinkahi, saboda in an kashe gawaki za su ɗauko su kawo Government House. Na ce kuma shirye nake ya zo, ni sarkin yaƙi, in dai zai tare Zamfara, to an kashe gawaki zan taya shi ɗauko su a kawo Government House, in dai da gaske yake. Amma in ko ba da gaske yake ba, dama kwangila ce aka bashi, wasu kaɗan 'yan mai wani abu, ya hito ya ci mutuncin mai daraja gwamna, ya zudda mutuncin jihar Zamfara, kuma ya ci mutuncin 'yan Zamfara. Domin inda gaske yake, wallahi da yanzu ya kawo Zamfara. Amma yana Abuja yana shagali ne, yana sharholiya ta cikin AC, ya taho ya ce a sa ma jihar Zamfara dokar ta ɓaci, ya taho ya ce wai in an kashe gawa zai ɗauko ta ya kawo Government House, a Abuja zai ɗauko ta. Nan ya kamata ya dawo Zamfara kamar yanzu ni gani cikin Zamfara zauni. Kuma ni na yi alƙawali, in dai zai zo Zamfara, in an kashe gawakin zai ɗauko, to zan taya shi ɗauko su a kawo su Government House. Amma in dama ƙarya ce, yaudara ce kawai, yaudara al'umma ne, ya gaya ma duniya don ya ci mutuncin gwamnatinmu, to ƙarya shi ta sha ƙarya. Kuma wallahi a hirɗin shi, gwamnatin Zamfara ta hi ƙarhin shi, ta hi ƙarhin wanda ya sa shi, kuma ta hi ƙarhin masu gidajen shi.
Amma ai ba ka gani kila tun lokacin da ya magana ba a sake kashe wani ba?
Ah, to dama ya san ba a kashe mutane ce ana kashewa. Ya san ba ai yace ana yi.
To kuma cewa ai ba ya ce zai zo ya ɗauka ba, ya ce duk wanda aka kashe wanda ɗan uwansu sun ji sun gani za su kawo mai gawa, shi zai ɗauka ta jagoranci zuwa gidan gwamnati.
Ok, dama Ok, kashe mutane sai a ɗauka a kai mai Abuja, daga Abuja sai sake ɗauko sai kawo Government House.
Haka nan bai yiwu bane.
Haka yake nuhi? Ai ba abin da yake nuhi ba. Shin sai an ɗauki gawakin ne an kai mai Abuja can Bila, sannan sai sake ɗauko su ga mota ya kawo Government House? Ban gane Hausa ta ba. A'a, koko nan in 'yan uwan za su ɗauki gawar da aka kashe su kawo Government House, sai su kira shi kuma sai ya taho Government House. Shi ne ban gane Hausa ta ba. Yau ai kamata ya tuna ɗan Zamfara ne mai kishin Zamfara, mai son jihar Zamfara, mai son al'ummar jihar Zamfara, ya dawo ya zauna yanki ne. In an kashe gawakin sai ya kira sarkin yaƙi, sai mu kama mai mu kawo Government House. Haka ake yi. Don ni da ni ne wannan proud, na rantse da Allah in ana kashe ni sai na shigo Zamfara. Kuma wallahi kamar yadda nace zan ɗauki gawaki, wallahi aka kashe gawa sai na ɗauko ta, sai dai in na zo a kashe ni. Ashe kaga shi ta nuna alama kawai ɗan kwangila ne. An sallame shi, ya yi ɓaɓatu, ya yi surutai na hauka na barkata, ya ƙare. Yanzu kuma ya koma gehe, sai an sake sallama ta yi. Yanzu yana jiran sai sun ƙare mai yayahi sun ba shi wani abu. To ina son dai ya sani, ba shi ba, duk wani mai son ya taka gwamnatin jihar Zamfara, a hirɗin shi. Gwamnatin jihar Zamfara, da kana so da baka so, mai daraja Gamjin Gusau uban kowa ne. Duk girman mutum jihar Zamfara, Dauda Lawal Dare uban shi ne, da kana so da baka so, domin shine gwamna, shine ubanka, shine jagora. Kuma duk ƙiyayyarka da shi, duk inda ka je sai an ce gwamnan jihar ku Dauda Lawal Dare. Ba a isa a ce gwamnan jihar ku Nasir Doka ba.
Shi fa Nasiru Doka ba yana kalubalantar gwamnati bane akan ba ta ayyuka, yana kalubalantar ta ne akan matsalar tsaro da ta addabi jihar Zamfara. To kai ma ba ka gani akwai lumba a wannan ɓangaren, ya kamata ku ƙara hanzarar da ita gwamnati?
A to yana ganin Nasir Doka ɗan jarida ya baka wani abu mai kabri, shi yasa kai ma za ka mai kariya. Ai ƙalubalantar da yake yana magana kan tsaro. Shin mai daraja gwamna Shi ya kawo rashin tsaro jihar Zamfara. Gado muka yi wurin gwamnati biyu, muka gada ga Shehi, muka gada ga Dodo. To bai yiwa kai gadon shekara 12, wai a ce cikin shekara guda don an ramma wai a samu wasu kawai su mola wiwi su sha, su ce wai a wannan lokaci suke so a ƙara tsaro. Kuma tsaron nan yana iya ƙoƙari ne, wasu ne marasa kishi suke warwalewa ta ƙarƙashin ƙasa. Muna da masaniya. Abin da yasa Allah bai zalunci, bai barin ai zalunci. Duk wanda adda hannu ga rashin zaman lafiyar jihar Zamfara, kowane ne kuma kowane fati yake, Allah ka tona mai asiri, shi ma ka hana mai zaman lafiya. Mu abin da muke huɗu kullum kenan. Amma muna wa mai daraja gwamna fata alkhairi, al'ummar jihar Zamfara, mutanen karkara, kullum mu ne musu fata alheri. Ubangiji Allah ka kawo ƙarshen wannan tsaro. Wa'annan masu kashe-kashe, Ubangiji Allah ka shirya su, su gane cewar wannan abu illa ce suke wa 'ya'yansu da jikokinsu da kakanninsu, su aje makamansu su zama al'umma na gari kamar da kowa ya zama na gari. Mu fata mu kenan.
Sarkin yaƙi, akwai wani tsohon ɗan majalisa wanda kila ban sani ba ko ka saurari tattauna da kafafen watsa labarai suka yi shi. Na san kana raji na kare a Sanata Ikira Aliyu Bilbis da kuma bayyana shi kan shi manuhohin shi da kuma nasarorin da yake samu da ma irin ayyukan da ya kai ga al'umma. A wannan tsohon ɗan majalisa ya fito ya yi wasu kalamai ga shi Sanata Ikira Aliyu Bilbis. Shin ko kana labarin su?
Na ga bidiyo ne tun jiya na gani, ai ina da niyyar in mai da raddi. Na farko, shi ma ɗan kwangila ne, muna da labari. Wannan sabon ɗan social media wanda ƙaddara ke izawa 'yan kuɗin da ya samu a mai wayo a amshe ya yi takarar kujerar Ikira. Ya san da cewa duk da runhon yankin su bai iya kawowa balle local government huɗu. To shi ya bashi kwangila ya sallame shi cewar ya taho ya soki mai girma Ikira, tunda shi bai da bakin sukan mai girma Ikira. To bari ka ji. Na farko, kai da ganin wannan naɗi ka san in dai mutum ba shaye-shaye ba, ka ɗauki tsumma daga daji ka zo ka naɗa kanka kamar ɗan kinafas. Kai ba malamin addini ba, kai ba malamin islamiyya ba, kai ba limamin juma'a ba, haka kawai ka sa naɗi wai ka taho wai ka ce wai ka soke mai mutunci dattijo, wanda mutumin nan ya hika abu uku. Na farko, ya girme ka, a girme ya girme ka. Na biyu, ya hika gogewa ko a siyasa ko a mulki. Shi wa minista ya yi lokacin marigayi Umar Musa Yar'adua. Gaskiya ta yi tasa al'umma suka riƙe shi da mutunci, ya taho ya tsaya takara bai hwaɗe ba.
Wane ne minista?
Shi Ikira. Ba kan labarin minista ya lokacin marigayi Umar Musa Yar'adua. To gaskiyar da ya riƙe ga kujerar ministan ta sa mutuncin shi ya ɗaure ga al'umma, domin shi ko da ya minista ba ɓarawo ba ne. Ministoci nawa ne lokacin Umar yau suna nan sun dawo goro ko abin sai? Ni wallahi na san ministan Umar wanda yanzu wallahi maula yake, saboda ya ci amana al'umma. Ikira ko da ya minista, shi ƙasa kawai ya kalla, arewa yake ƙoƙari kamar yadda Umar Musa ya aza su ga hanya ga lokacin. To kuma yanzu da Ikira ya samu wannan dama, kullum ƙoƙari na jihar Zamfara, al'ummar jihar Zamfara, mutanen da yake kai har wa'anda bai wakilta, idan yau ya san kana cikin wata damuwa ya tabbatar ma dan jihar Zamfara, wallahi Ikira sai da ƙarfi ne ƙare. To kai in ban da hasada da ƙin Allah da ciwon ciki na ɗan adawa, tarihin Zamfara ba a taɓa samun wani ɗan majalisa ko sanata wanda ya sai da rainai ya samo ma jiha jami'a ta lafiya, jami'a fa ta lafiya, sai wannan bawan Allah da ba duniya ke gaban shi ba, shi lahira ta yake kallo, ba duniya ke gaban shi ba, al'umma ta yake kallo. Ya hwaɗi ya tashi, baka san iyaka miliyon da ya kashe ba, ya hana ido ne bacci, ya hana kai ne zama lafiya, don ɗaya kama 'yan jihar Zamfara ci gaban da ba shi zai more ba, ba gidan shi za a kawo shi ba, 'ya'yan jihar Zamfara da ma na ƙasar Najeriya, kila har da na ƙasa da ƙasa ya kawo wannan makaranta. Amma wai a samu wani soko, wani dolo, wani sa kayan ka mota, wai har ya zo ya soki wannan makaranta kuma ya ce shi ɗan jihar Zamfara ne. Na yi tir da Allah wadarai da irin wa'ancan kalamai na Kanoma. Kuma Kano mai sani, na ji wata magana da ya yi na cewar mai girma Ikira yana nuna taiɓa. Alhamdulillahi, ai mai girma Ikira Allah ya mai arziki, tun da Allah sa ya ci ya ƙoshe na taiɓa, shi ya zo ya gura man taiɓai. Yunwa mayunwaci bai taiɓa, wallahi mai ƙoshi ke taiɓa. Don haka Ikira yawa Allah ya sa in yi taiɓa irin ta Ikira, don ni da na samu ƙoshi irin na Ikira da na yi taiɓa. To shi yunwa ba ta barin yayi, kuma hasada ba ta barin yayi ta, kuma a haka zai tabbata cikin hasadai.
Amma ba ka ganin magana shi tana da ƙamshin gaskiya, dibo da yanzu haka al'umma na nan na ta ƙorafi, musamman al'umma yankin Zamfara ta tsakiya, akan shi jagorancin Ikira Aliyu Bilbis da ganin cewa ya biris da su?
Kawo min shugaba guda don Najeriya kaf wanda ba a korafi kai ne. Ai duk duniya ba mai iya ma al'umma sai Allah. Kuma Ikira dan adam ne aziji, wallahi yana kuskure, domin shi ba sahabi bane, ba annabi bane, ba Allah bane, shi ma ya yarda mai kuskure ne.
To amma an ga sanatocin da suka gabata a na yankin Zamfara ta Tsakiya, wasu suna samun ma matasan su ayyukan yi, waɗansu kuma za ka ga suna samun ma dattijai da kuma sauran al'umma gurabu a gwamnatin tarayya, amma shi an ji shiru.
A wannan kuma kila ba kai kana cikin Zamfaran nan ka san wannan. Kamin in kawo ma jami'a, mai girma Ikira ya samun ma mata, dattijan mata, tun ba yanzu ba, tun hawa ne da wata 2 yake wa mata albashi sama da mace 300 na cikin aljihun shi domin ya rage musu raɗaɗi. Ina da wannan masaniya. Na biyu, mai girma Ikira ya samo ma matasa makaranta wanda shi ya biya kuɗin nan da kai nai ya biya musu makarantar nan, kana cikin Zamfaran nan. Na uku, mai girma Ikira ya hidda wani abu wanda aka raba ma al'umma 8,000, naira 50,000 50,000, duk shi ya samo su. Mai girma Ikira ga watan azumi, duk sanatan da a jihar Zamfara babu sanatan da ya zo yanki ne ya zudda abinci ƙasa wanda za a ba al'umma kamar mai girma sanata. Mai girma sanata saboda bai ɗauki kai ne kowa ba, shi kaɗai aka samu wanda bai taɓa ɗaukar kai ne ya shiga babban motar da mai girma Ikira ke shiga. Ko ni aka ba kyauta ban son ta, amma saboda shi bai ɗauki kanshi kowa ba yake hawan wannan mota a matsayin na sanata.
Ba ka gani wannan kawai rashin gode Allah ne?
A'a, rashin godiya Allah ai babu rashin godiya Allah ka kwashi kuɗaɗen mutane kana hawan motoci ane ma fada. Ai shi nuna yayi cewar al'umman ne gaban shi, ba duke ce gaban shi ba. Duk haka akwai ma wani yaro da ya wata magana ba za wai kira ya taba zuwa nan wai ya tuƙa mota, kaji jahili. Yo kai sanata a gama ya tuƙa mota, tsohuwar mota, ai abin burgewa ne, ya nuna cewa shi mai kishi al'umma ne, bai taɓa ɗaukar shi kuwa ba. Duk haka shi ba dukiya a gaban shi ba, kai al'umma ce gaban shi. Ina kira ga duk ɗan santara wanda ya san ciwon kai ne, amma mai hankali mai tunani, wallahi waɗannan 'yan balo-balo, waɗannan 'yan kiɗin garwa, in suka iza su suka taɓa Ikira ko suka yi rashin Ikira, abin nan da ake ce ma kukan uwan Musa wanda muka yi lokacin Jonathan, muka yaƙi Jonathan.
Wanda ya APC ne ko?
Mu muka yi da kanmu kukan uwan Musa, muka yaƙi Jonathan, muka ce bai iya ba, muka ce Buhari ne waliyi, muka kawo Buhari, muka koma ɗaki muna wayo Allah wayo yunwa. Wallahi kwai izgili suka wa Ikira, to sai sun yi mu kukan uwan Musa, don mu namu ya hawaye, nasu ba hawaye.
Za ka rufe mana da shi?
To abin da zan rufe da shi, a zan koma wurin mai daraja gwamna. Mai daraja gwamna, a kullum ina kira don Allah da girman Allah a kira 'yan siyasa da 'yan gwagwarmaya a saka musu. Lokaci ya kai wanda bai yiwa mu mu sha bugu can can mu sha bugu, kuma wurin gwamnati ba a kare mana bugu. Yau idan za a gitta mutane akan gwamnatin jihar Zamfara a wayan karago, na rantse da Allah da ka ɗauko irin su jagaban matasan Bungudu, irin su sarkin yaƙi, irin su Bello Marbar Diddi, irin su Eznera, wallahi duk wanda a Zamfara ba mai kare gwamnatin Dauda kamar mu, ko kwamishinoni wallahi ba su yi, ba wani mai mukami wanda ke kare gwamnati da muke yi. To ina kira ga mai daraja gwamnati, tsakanina da Allah, tsakanina da Allah, su ya kai gurbi. Muna kira nai a kira mu a saka mana ga irin abin da muke yi wa gwamnati, da sai da ran da muke, da barazanar da ake mana da rayuwa, a zagi iyayenmu dare da rana, a yi mana suna daban-daban, a kira mu 'yan amshin shata, a kira mu 'yan tallar goruba, a kira mu 'yan tallar turmi, don mun ji mun gani, don mu kare mutuncin mai daraja Gamjin Gusau, saboda kishi ne da al'umma. To don Allah da Annabi, mai daraja gwamna, muna da buƙatar wannan lokaci, idan dai kana da shawa da wa'annan al'umma, to a kira 'yan gwagwarmaya da duk wanda ya wahala siyasa a saka mishi.
Muna godiya sosai. Tattaunawa ta musamman kenan masu saurare kuka ji mota da canji na Sarkin Yamman Sokoto, a sarkin yaƙin jam'iyyar PDP a arewacin Najeriya, a Honorable Mustapha Umar Karaduwa, wanda.